الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar rana Asabar ce da ta daidai da 28 ga watan Zulhijja, hijira na da shekara 1434, daidai da 2 ga watan Nuwamba shekara ta 2013. Wannan shine kaset na 84 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alfatwal Hamawiyyatul Kubra, wallafa Shekul Islam Ahmad ibn Abdulhalim ibn Taimiyyat al-Harrani, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Kamar yadda muke faɗi kullum shine Ibn Taimiyya ya rubuta wannan littafi ne don ya zama amsa ko jawabin wata tambaya da aka rubuto mishi daga ƙasar Hama, garin Hama da ke ƙasar Suriya, cewa ana neman ya bayyana ma'anonin ayoyi da hadisan Annabi dangane da siffofin Allah, da kuma ya bayyana menene maganganun da malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa har zuwa zamanin shi suka ainihin faɗi. Bayan da malam diye wannan sai ya ce to amma kuma abin mamaki, idan kai ka tsayu a cikin irin wannan tafarki na malaman farko dangane da fassara waɗannan ayoyi, sai a koma a canza maka suna. 'Yan Shi'a su kira ka nasibi, sannan ainihin Khawarij su kira ka murji'i, sannan ainihin a samu qadariyun su kira ka murji'i. Haka suna iri-iri kamar yadda aka rinka kiran Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama da sunaye iri-iri, tare da cewa waɗanda suke yin hakan ɗin sun san cewa kaɗai ƙarya suke. To magana te magana dai a inda har malam yake cewa kai al'amari fa ya kai wa mutanen nan ba wai gama garin mutane ba, har annabawa da bayan Allah suna zargi cewa daga cikin annabawa ma akwai waɗanda suke zaƙewa suna kwatanta Allah da halittun Allah. Suka ce daga ciki akwai Annabi Muhammad, akwai Annabi Musa, akwai Annabi Isa alaihimus salatu wassalam. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu daga irin wannan mummunar magana ta kafirci da ridda. To sannan sai kuma ainihin wato Mala ya kawo cewa ai Jahamawa da Mu'tazilawa har ma cewa suke kai duk wanda ya ce Allah yana da sani, Allah yana da iko, to ya ainihin riya cewa Allah murakkabi ne, wato Allah jiki ne haɗaɗɗe, wato kenan kamar yadda jikin halittu yake haka Allah yake. Kaga wannan magana babu lazimi. Wato babbar ka'idar da muke so ka kiyaye wajen tattaunawa da wanda yake cikin irin wannan batar ita ce, in ya ce kai ka ce Allah yana da hannu, sai ka ce a'a, shi Allah shi ya faɗi, sai ka jawo mishi ayar kawai. Sai ka ce yanzu kai in kai ne ka zo karanta wannan wurin, ya za ka karanta? Zai karanta. To yanzu ka zo fassara fa sai ce a zai tawili. Sai a ce to me yasa za ka yi tawili? Ka yi tawili ka ce yadullahi fauqa aidihim, hannun Allah yana sama da hannunsu. Sai ka ce ƙarfin Allah yana sama da hannunsu. To me yasa kai tawilin hannun Allah ba kai tawilin hannunsu ba? To a sai in ce a ƙarfin Allah yana sama da ƙarfinsu. Sai a ce to ai lokacin nan da suka zo su ne wa Annabi mubaya'a, suna mubaya'a ne da hannayensu. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ce innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, ai hannunsu suka sa. To me yasa ba za ka fassara da hannu ba? Sai ce yana tsarkake Allah ne daga kama da halittu. Sai ce a hannu kama ce ta halittu, zai ce ƙwarai. Sai a ce to ƙarfi fa ba kama ce ta halittu ba? Iko fa ba kama ce ta halittu ba? Sai a ce to kaga tun farko ka tsaya akan abin da Allah ya faɗi ya fi maka daidai, amma sai ka tsarkake Allah daga kama da halittu. Ka ce Allah na da hannu, amma Allah ba shi da hannaye irin na halittu. Allah ya tsarkaku daga siffantuwa da halittu. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To idan ba ku manta ba, ya ɗauko magana daga wani malami wadda ina ganin daga nan ne inda yake cewa qad sannafa Abu Ishaqa Ibrahima a Ibrahimu ibn Uthman, shafi na 513. Ya ɗauko maganganu na. To sai ce Ai kamar yadda na gaya muku jama'a, in ni na zo kawai ku ba sai kun buɗo ba, ai an riga an yi. Ni kawai na so ne, ina so in yi linkin ne, ina so in alakanta muku darasin baya ne da na gaba. Tsaya inda ake kawai, in ba haka ba sai kai biyu babu, ka tafi neman can baka gani ba, ni kuma dama har na zo nan zan ci gaba. Wa man haka anin nasi al-maqalat wa sammahum bi hadhihi al-asma'i al-makdhuba bina'an ala aqidatihim allati hum mukhalifuna laha fiha فهو وربه والله من ورائه بالمرصاد ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. Malam ya ce wa man haka anin nasi, wanda ya ba da labari daga mutane dangane da almaqalat, aƙidoji, wato wanda ya rubuce-rubuce ko ya wa'azi ko ya darasi ya ba da labarin aƙidojin mutane, aƙidojin ƙungiyoyi, wasammahum bi hadhihi al-asma'il makdhuba, amma kuma ya kiraye su da sunaye waɗanda waɗannan sunaye ne na ƙarya, bina'an ala aqidatihim, saboda kawai ainihin yayi gini a bisa aqidarsu, allati hum mukhalifuna laha fiha, waɗanda su waɗanda ke irin waɗannan rubuce-rubucen sun saba wa waɗannan waɗanda suke hikaito maganganun daga gare su. Misali, abinda wannan magana take cewa, waɗanda suka yi rubuce-rubuce suna faɗin aƙidojin mutane. Misali zan yi muku a jimillancen waɗanda suka yi rubuce-rubuce irin wannan: Maqalatul Islamiyyin wa Ikhtilaful Musallin, Abul Hasan al-Ash'ari; Al-Milal wan Nihal na Shahrastani; Al-Milal fil Ahwa'i wal Milal wan Nihal na ainihin Ibn Hazm. Yanzu waɗannan ire-iren malaman sun yi rubuce-rubuce ne dangane da aƙidoji da ƙungiyoyi da ɗariƙu da makamantansu. To idan har suka sake suka kirayi waɗannan mutane da suke ba da labarin aƙidojinsu, har ya kai sun koma sun kiraye su da wasu sunaye na ƙarya, saboda me? Saboda su suna kan wata aƙida wadda suka saba wa ita aƙidar. To sai yake cewa Allah zai musu hisabi. Ma'anar magana kenan, zan dawo kanta, ina son ne ku fahimci ita magana tukuna. Wato ko kai ahalis sunna ne ko ba ahalis sunna ba, ko ma wani iri ne kai, ana so a ce maka lokacin da kake lissafo aƙidojin mutane da 'yan ɗariƙo da 'yan ƙungiyoyi da 'yan kaza, na ɗaya kar kai musu ƙari, na biyu kar kai musu sharri, na uku kakka rage komai game da ba da labarin, don kana baiwa duniyar zamaninka da waɗanda za su biyo baya labarin aƙida irin waɗannan mutanen, wanda ta yiwu daga baya a tarihi ta zo ta watse, ta yi indirasi, ya zama wannan abin da kake faɗi shine zai zama mu'tamadi. To kaga ka yi ƙoƙari ka faɗi da dukkanin adalci, kar ya zama saboda ka saba musu sai ka kiraye su da wani suna na ƙarya, wani suna wanda yake kai ka san ba haka ba ne. To in kai haka, ka san cewa Allah zai kama ka. To kun ga wannan wa'azin, kafin mu ahli sunna mu ce za mu yi wa 'yan bid'a ko mu fara wa kanmu tukuna. Abin da muke hawa kan mimbari muna cewa 'yan ɗariƙa sun ce kaza, 'yan ɗariƙa sun aikata kaza, 'yan shi'a sun yi kaza, muna da hujja daga Allah Maɗaukakin Sarki, muna da hujja daga littafansu, mun zauna ne mun ji daga bakinsu, ko kuwa yaya al'amari yake? Ko kuwa kawai wa'azi ya yi daɗi ne sai kai ta tarka-tarka har ka je ka faɗi abin da yake kai kanka baka da hujja a kai? To Allah zai maka hisabi. To yanzu wannan wa'azin mun karkata shi zuwa ga ahlus sunna. To in muka dawo kan 'yan bid'a kuma, sai mu ce waɗanda suka yi rubuce-rubuce daga cikinsu dangane da aƙidoji da ƙungiyoyi da ɗariƙun mutane, suka tafi suna kiran mutane da irin waɗannan sunaye na ƙarya, saboda sun yi gini akan aƙidar da waɗannan mutanen suke, su kuma sun saba mata, su masu rubuce-rubucen, amma sai suka kiraye su da sunaye na ƙarya, to su sani da Allah zai musu hisabi. Misali, wani dalili kake da shi da zaka ce wa ahli sunna salafi, ka ce mishi hashawi, ka ce mishi ɗan tarka-tarka? Wanda wannan kalmar fa hashawiyya ɗin nan ko hashawi, an gaya mana ita a nan ƙasar da Hausa, su ne ba su da alƙibla, Yau su kamo mazhaba kaza, gobe ka ji su sun kamo kaza, jibi ka ji su sun kawo kaza. Shi mai faɗin haka saboda an ƙage shi ne akan mazhabi guda ɗaya na Malikiya. To in ya ji yau kayi fatawa, yana ɗan bincike sai ji wannan ai mazhaba Abu Hanifa ce. Gobe kuma sai ji kayi fatawa, sai ji ai wannan Shafi'iya ce. Jibi kuma sai ji kayi fatawa, sai shi a binciken shi sai gano wannan ai mazhabar wane ce. Shi yanzu a bisa aƙidar shi da kai ka saba mai, da tafarkin shi da mazhabin shi da ka saba mai, to kai mai tarka-tarka ne, baka da alƙibla ɗaya. Kai kuma a bisa manhaji da aƙidar da kake a kai, maganar da ta tabbata daga Annabi ma ba ta halatta a kira ta mazhabar wani, shari'a ce wadda ta zama wajibi kowa ya bi. To a ƙarƙashin haka, lokacin da kai ka tashi kabbara harama, sai ka ɗaga hannayenka daidai da kunnuwanka, sai zama wannan fatawar a wurin shi to Abu Hanifa ne yake a kanta, domin shi ta Imamu Maliki tana daidai da kafaɗu ne. To sai ce yau ka bi Hanafiya. Gobe sai ka tashi sallah, sai ka runguma hannu, sai ce ka bi Shafi'iyya. Jibi sai ka tashi sai kana kaɗa yatsa, sai ce ka bi Hambaliya. To shi yanzu a wurin shi sai ga ba ka da istiqrari, ba ka da qarar, ba ka da tabbata, ba ka da zama wuri ɗaya, ba ka da natsuwa. To sai ce maka ɗan tarka-tarka, ɗan ma habba wa dabba, kai ko mai ɗibowa kake ka tarkata ka bi. Shine kalmar hashawi. Yanzu wannan sunan da ya kira ka, ya kira ka ne a bisa aƙidar shi da manhajin shi da mazhabin shi, amma ƙarya ya maka. Bari ka ji, malakul amri kullihi, duk sunan da zaka gaya wani ko a rubuce-rubucenka ko a makamantan haka, ka kaddara zaka iya gaya mishi a gaban shi. Misali yanzu, duk inda kai wa'azi ka ce 'yan Tijjaniya sun ce Salatul Fati ta fi Alkur'ani, ba wannan Tijjaniya da zai ji zafi, sai in jahili ne ko kuma ɗan al'ada ne ya saka kanshi cikin rikicin 'yan Izala da 'yan Tijjaniya. Amma in dai ɗan Tijjaniya ne na haƙiƙa, to ko bai karanta ba, an karanta mai cewa Salatul Fati ta fi Alkur'ani, kuma ya ƙudurce ta. To kuma in ka ce ɗan Tijjaniya, shi ma da kanshi yana cewa kanshi ɗan Tijjaniya. To amma ɗan Izala sai ka ce mishi ɗan zalama, za ka iya faɗa mai ɗan zalama a gaban shi? Ba za ka iya faɗa mishi ɗan zalama ba. To kaga wannan ko to tanabuz ne bil alqab, haramun ne. To sai ka duba kai ma lokacin da zaka ce ɗan ɗariƙa, ɗan ɗariƙar Tijjani, sai ka ce ɗan ɗariƙar Tijjashi. Haka yake? Za ka faɗa a gaban shi? To kun ga wannan karatun kenan ana ƙoƙarin ai tarbiyyarmu ne, domin su suke cewa Annabi Muhammadun al-Amin, sai suka koma suna ce mishi Muhammadun Zamim, Muhammadun Zamim. A gaban shi za su iya faɗin al'amin, amma a gaban shi ba za su faɗi azzamim ba. To abin da ya sa suke ce mishi al'amin, amana ya nuna a garin har zuwa yanzu, amanan nan tana nan ya nuna ta. To amma sai kuma a cikin amanan nan sai ya zo da wata babba amana, ita ce ta Allah, sai zo sai ya isar da ita. To shikenan sai kuma aka fara zargin shi. To yanzu ya kamata wannan zargin da ake mishi ya shafe waccan amana wadda ita bata canza ba. Amma sai aka daina kiran shi Muhammadu Amin, sai aka koma ana cewa Muhammadu Zamim. A ƙarƙashin wannan abin da mala yake cewa, wa man haka anin nasil maqalat, wanda ya ba da labarin aƙidoji daga mutane, wa sammahum bi hadhihi al-asma'il makdhuba, sannan ya kiraye su da waɗannan sunaye waɗanda na ƙarya ne, bina'an ala aqidatihim, saboda ya yi gini a bisa aƙidarsu, allati hum, wadda su waɗannan masu aƙidar, mukhalifuna laha lahu fihi, sun saba mishi, shi mai musu wannan hukuncin, mai kiransu ɗin, game da wannan aƙidar sun saba mishi. Ko kun fahimta? To duk wanda ya haka, fahuwa wa rabbuhu, to yana tare da ubangijin shi. Abin da wannan magana take nufi, An bashi da Allah, shi da Allah, shi da ubangijin shi. Wallahu min wara'ihi bil mirsad, kuma Allah nan yana nan yana dako ta bayan shi. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi, kuma mugun makirci baya sauka akan kowa sai ga mashi. Ba dai kana faɗa mai mugun suna ba, to kanka zai dawo. To wannan jumla akwai ɗan tangarɗa, akwai ɗan matsala. Gashi a ƙasa sai ya ce fil asl, a cikin asalin nuska ta jimun da ha, jimun da ain, sai ce ziyadatu a'lam, ai fahuwa wa rabbuhu a'lam, shi da ubangijin shi su suka fi sani. Wa fi ba'dhin nusakh, a cikin wasu bugu na Hamawiyya, wato min duniha, babu wannan kalmar a'lam din, wallahu a'lam. An fahimta? Sai ce wa la'alla uslubal kalami min duniha awdah, mai yiwuwa salon magana ko taken magana ko jimillan magana ba tare da a'lam din ba ya fi fitowa ƙarara, ko kuma ya zama maganar ba tare da ainihin jumla ba shi ya fi fitowa ƙarara. Amma a zahiri shine abin da malam ya zaɓa. Mai yiwa ya zama ba tare da a'lam ɗin ba, fahuwa wa rabbuhu a'lam, kamar ya fi miƙewa. Shi yasa malam ya zaɓa sai ya tabbatar da wannan a cikin littafin, amma a ƙasa saboda amana ta ilimi sai ya bayyana ta. Kun ga amana nan ta ilimi, ya kamata kowa ya tarbiyyantu a kanta. Domin abin da nake jin tausayi jama'a, duk abin da kai ko tarihi yana nan zai adana ka, tarihi yana da shafin da zai aje ka. Duk abin da kai sai tarihi ya aje ka tsaf, kuma sai an yi rubutu, sai an gyara, sai an yanzu ka dubi su Ibnu Taymiyya, duk abin da suka yi aka zalunce su kaf a zamaninsu, aka yi ittifaki a kansu kaf da sarakuna da malaman zamaninsu. Amma da yake Allah ba a zalimi ba ne fa, sai ya hallakar da masu zaluncin. Kuma Allah ya yi amfani da masu zaluncin da kuɗinsu da mulkinsu suka tsare duk waɗannan abubuwan na su Ibnu Taimiyya, har waɗanda su Ibnu Taimiyya suka yi rubutun saboda su suka zo suka amfana, suka zo suka fajjare, suka buɗe waɗannan taskokin. Sai zama yanzu duk wanda zai zargi Ibnu Taimiyya sai ya duba dama da hagu, ya tabbatar irin shi ne. Ko kun fahimta? To abin da nake so in ce a nan, me kake tunani da su Ibnu Taimiyya saboda irin halin da abubuwan da aka sai suka biye wa 'yan duniya, sai suka zama sakarkaru irinsu? To shi yasa nake son ku ɗaliban Darul Hadith ku zaunar da waɗannan da kuke wa guarantorship don su zo karatu nan, ku nuna musu mecece manufarmu. Don wasu rabansu da wa'azinmu shekara 10, wasu rabansu da wa'azinmu shekara 15. A lokacin muna rugurguza 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a. To yanzu wani ya dawo Zariya, ya ji an kafa Darul Hadith, ya zo ya shiga alfarmakka ya rinka zuwa karatuttuka. Sai ka ce mishi to yanzu ana marhala ne a dirasiyya, yanzu matakin karatu ake. An gama da 'yan ɗariƙa, an gama da 'yan shi'a, an gama da 'yan Boko Haram, an gama da mutanen gwamnati, yanzu lokacin karatu ne. To kaga in ka fahimtar da shi haka, in ba haka ba sai ka ji ya zo yana cewa do Allah wai ina kaset ɗin nan da aka taɓa na cin dokin nan. Wannan sunan shi fifa iya koma baya, yana neman ya koma da mu baya ne. Ina fata an gane. To kaga idan mutane ba su gane haka ba, wasu abin da suka ɗauka fa kawai mu muna kafa masallaci ne da makaranta don kawai a hayaniya. Don haka da an ce ga wata hayaniya, za ka ga daga Basawa, daga Hanwa, daga Dogara, daga waɗanda duk ba zuwa karatun nan za su zo. Bayan kwana biyu kuma in ya ji an ci gaba da karatu tiren tiren sai ga ya janye, shikenan. Kuma sai je ya ci gaba da karar da cewa ai komai da su ake yi. Akwai abin da ya kawo shi. To don haka za mu zo mu fara waɗannan karatuttuka na tafsirin Taqiyuddin Hilali, Sabilur Rashad da Subulus Salam. Wane da wane za su biyo ta hannunka? Eh, to shikenan abin da za a yi, zaunar da shi ka gaya mishi, kaga ga tsarinmu, In an zo karatu ga tsarin mu, an tashi a wurin zama ga yadda ake, duk zaunar da shi ka yi mishi haka, kuma ka ce ka kiyaye kawai shi kenan. Kuma ka zama ka bi mai, ka zama mai ji kawai, in an ce yi ka yi kawai, in an ce bari ka bari kawai, shi kenan, shi kenan kawai. Amma wallahi jama'a, abin yana bani mamaki. Sai mutum ya haɗu da ni ko a gidan mai, sai ka ji ya ce, "Ka malam, yanzu baka magana ne akan yan ɗariƙa?" Sai in ce, dama ba magana nake akan yan ɗariƙa ba, karatu ne ya zo kai, munasaba ce ta kama. Ko kun fahimta? Mun je wani taro, wannan mutumin nan alƙalin alƙalai na jihar Kaduna, wane ne? Macido. Ai ba ɗan izala ba ne, amma shekara 35 da ta wuce na san Malam Macido. Amma shi da kan shi da ya yi hayaniyar 'yan ɗariƙa, amma daga baya dawo ya natsu. Da aka zo sai ya miƙe yana magana akan maganganu da ke faruwa a wurin tafsiri, yana nasiha ga malamai. Ya ce to yana nasiha ne saboda wani abu ya faru. An zo an yi irin wannan zama, malamai kowa je ya kama tafsirin shi gadan-gadan tafsiri yake. Sai wani ɗan yaro ya je ya samu wani babban malami, algabata malam, tsoron su wai kake ji ne da ka daina magana a kansu? Shikenan kashe gari ko sai da sai koma duk tsarin da aka gudanu a kai, sai koma sai ya barke, ba da wani yake ba, Ɗahir Bauchi yake. Sai ce to wa ke juya wani ne? Kai ne malamin ke juya almajiran ko almajiran ke juya ka? Ya kamata mu tsaya mu lura. Wato akwai mutane waɗanda suke wawaye, su kawai abin da suke so a zo a ce za mu ci ubansu, za a yi tashin kiyama, jama'a jahannama za ta sako. Shi ma mai faɗin haka fa ya san ƙarya ne, mahaukaci ne kawai. Amma su kuma suna cewa Allahu akbar, Allahu akbar, shi kuma yana ƙara antayawa. Shi kenan gobe sai ka ga sun ƙaru, jibi sai ka ga sun ƙaru. Da zarar ka zo ka ce to a yi karatu, sai ga wala wannan ba ita ce alƙiblarsu. Wannan yana daga abin da ya bani takaici a wani gari. Garin nan su ne wa alkawarin zan sa wa karatun littafin Sharhu Sunna ko Umdatul Ahkamul Kubra tare da Aqidatu Tahawiyya. Da lokaci yayi jama'a, muka je muka yi wa'azi sanda za mu kaddamar da karatun. Da na ga irin tarbiyyar da suka yi wa mutane, sai na ga kai, karatu ba zai kima a nan ba, karatu ba zai kima a nan ba. Gaba ɗayan ba wannan rudanin ka kawo ba, karatu ba zai kima ba. Na'am, da garinmu ne da shi kenan, amma ni zan je ne don karatun, so ba zama zan yi in baje da awa ba. Da garinmu ne zan ta turzawa har jama'a su gane menene manufar wannan mutumin. Amma abin da za a zo a yi so ɗaya a wata, so biyu a wata, to su kuma dama suna jiran ne wane ya zo daga gari kaza, yawwa an ba shi labarin su wane zai ci ubansu. To sai ji ba a ci uban kowa ba, karatu aka abin nan, sai zo ya ta gyangyaɗi a wurin. Gyangyaɗi ne. Akarmakalla, akarmakalla, sallallahu alaihi wasallam, eh haka shikenan, shikenan haka. To saboda haka dole ne ku rinka nuna wa mutane. Ku dubi marhalar zama a Makka, ku dubi marhala annabi ta zama a Madina. Kun san surorin ba irinsu ɗaya ba, uslubin ayoyin da kalmomin da Allah yake amfani da su ba irinsu ɗaya ba. Wannan tarbiyya ce Allah yake koya mana ta da'awa. Na biyu, mun ji a cikin sira inda annabi sallallahu alaihi wa sallama da hari ake kawo mai yana cikin fargaba, yanzu kuma shine yake kaiwa. Sannan babbar fitina ita ce dangin shi mutanen Makka da ya samu ya binding ɗinsu, ya nannaɗe su a cikin wannan takarda da aka rubuta ta alkawari cewa shi da su babu sauran yaƙi har sai shekara guda. Shi da su babu kaza, babu aka yi yarjejeniya aka aje. Ya san cewa a ɗabi'a su ta Larabawa ba za su yadda su saba wannan ba, don haka sai hankalin shi ya kwanta. To yanzu sai ya zama ba shi tare da babbar fitina, sai rinka bin 'yan ƙananan yana bugewa. Kwana kaɗan daga gama sulhin Hudaybiya sai annabi ya tafi sai ya tsare ainihin Khaibar. Khaibar ɗin nan da sassafe daga yin sallah asuba annabi ya ce wa sahabbai ku tashi a tafi, suka ce ina? Ya ce Khaibar. Ana shiga sai suka ce Muhammadun wal Khamis.
Ga Muhammad nan ya kama da rundunonin yaƙi kaza kaza kaza. Shikenan. Inna idza, annabi yana karanta inna idza nazalna bi sahati qaumin fasaha sabah al munziri. Shikenan aka ci su da yaƙi, yace Allahu akbar kharibat Khaybar, Allahu akbar kharibat Khaybar, Allahu akbar. Annabi ya shikenan an gama da su. Haka annabi ya rinka bi. Ashe hatta yaƙi mataki mataki ne, to da'awa mataki mataki ce. Yanzu muna matakin zallan karatu ne jama'a. To yanzu duk wanda bai shirya karatu ba, wani motsatse ne a wani ƙauye, shi ya taɓa jin wani kaset wanda ya ƙara mishi motsuwa, sai ji an ce an kafa makaranta, to ca yake cibiya ce ta motsuwa. To ka gaya mishi cewa ko kuma ka wuce da shi Kaduna wurin likitocin mahaukata, ka ce a yanzu karatu ne za a yi. Don wallahi abin na baka mamaki jama'a, sai ka ga wai duk da kasusuwan nan da ake da su na wa'azozi da karatutuka masu abin, a'a, shi a cikin kaset ɗin kaza, to wanda aka yi magana Khomeini ko wanda aka yi magana Tijani shekara 20 ko 18 shi yake da shi a handset ɗin shi. Shi wannan yake saurare kawai, ya rufe ido yana yawwa Albani ci ubansu, ci ubansu Albani yawwa. To da an cewa Albani zai zo, munna da yake to yau za a yi kat. Alam nuhlikil awwalina thumma nutbi'uhum al kadhalika naf'alu bil mujrimina, ya ɗaukan to yau an gama. To kuma in ya zo ya ji an ce a an zo garin ku ne za a sanya muku karatun littafi, kowane kwafi na littafin ₦1,000. Ya ce kai jama'a, yau kai malam ₦1,000 ai ba nan kusa take ba. Shikenan ba zai sake zuwa ba, kwana biyu shikenan sai ga. To saboda haka duk wanda za ku ba labari, ku ba su labari yanzu marhala ce ta karatu, marhala ce ta karatu, kawai karatu ne za a yi. Ina fata an gane. Allah ya taimaka. Malam yake cewa wa jima'ul amri, tattaruwar al'amarin nan kaf da muke magana. Me ake magana a kai? Al-asma'u was sifat alwarida fi kitabillah wa sahihi sunnatin nabawiyya. Hadisai da suka zo da siffofin Allah ingantattu da sunaye, ayoyi da suka zo, yaya za a gudanar da su? Malam ya ce to ƙarshen tuka-tuka tik, annal aqsamal mumkina fi ayati sifat wa ahadithiha sittatu aqsam. Ya ce karkasuwa wadda za ta yiwu a kasabta ayoyi da hadisan da ke siffanta Allah kashi shida ne. Wato ku duba, idan ka tattaro ayoyi da hadisan da suke siffanta Allah Maɗaukakin sarki, ka juye su a faifai, to kaf za a kasafta su kashi shida ne. Kullu qismin alaihi ta'ifatun min ahlil qibla. Kowane kashi ɗaya daga cikin shida ɗin nan na yadda za a iya fassara, wato duk wata fassara da za ka yi wa ayoyin sifat ko, to ɗayan nau'i shida za ta faɗa. To kowane fassara guda ɗaya kuma, kowace fassara guda ɗaya akwai wani da ke dangantuwa zuwa ga alƙibla wanda irin ta yake a kai. Allah ya sa kun fahimta. Ka ji manyan malamai fa. Malam ya ce kismani ya ƙulani tujra ala zawahiriha. Kashi biyu daga cikin karkasuwar ƙungiyoyin can shida waɗanda suka ɗauki daga cikin waɗancan fassarori, su sun ce ana gudanar da su ayoyin da hadisai ne a bisa yadda zahirinsu ya nuna. Allah na da hannu, Allah na da hannu, Allah na sama, Allah na sama, Allah na da ƙafa, yana da ƙafa. Suka ce zahirin abin da kalmar da jumlar ta nuna a haka za a gudanar da su. Wa kismani yaqulani hiya ala khilafi zahiriha. Akwai kuma kashi biyu daga cikin shida, su kuma cewa suke waɗannan ayoyi a saɓanin zahirinsu suke, hadisan a saɓanin zahirinsu. Da hakan aka ce Allah na da hannu, kaka ce hannu, dubi me ya dace ka faɗi a wurin, sai ka ce ƙarfi ko iko, to shine saɓanin zahirin, ahlut ta'awili kenan. Wa kismani, nau'i biyu kuma yaskutun, su kuma shiru suke. In aka ce arrahmanu alal arshi stawa, sai ce ban faɗa ba a da, kuma ba zan faɗa ba, ba na faɗe kuma nan gaba. Ci sam ya sha alwashin duk ayar da ta zo ko hadisi Yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala, sai ya ce Na fata an gane. Ka ringa sauraron gidajen rediyoyin duniya a intanet. Yanzu ta intanet kana ɗakin ka zaka ji duk gidan rediyon duniya kaf, zaka ji da FM na ko ina a duniya. Yanzu ka ga dama daga ɗakin ka sai ka ji tashar FM ta Jidda, ko ina suna nan duk a duniya kaf. Komai yanzu yana intanet. Shi yasa na ce intanet baiwar Allah. Kawai Allah ne ya nufi duniya da yin baiwa kawai. Shekaru 100 da suka wuce ba wanda ya tunanin abubuwan za su zama haka. So intanet baiwar Allah ne. Yanzu siye da sayarwa ake akan gado kana ɗakin ka, komi yanzu. Intanet baiwar Allah. So ka ringa saurare tashoshin FM na ƙasashen Morocco da malamansu a ƙasashen Morocco da Algeria da Somalia da Masariya ɗinnan 'yan Misra da sauransu, duka rinka jinsu. Za ka ji irin yadda suke zahi. A nan ne za ka ji su Ibnu Taimiyya malaman duniya ne. Ma'ana malaman duniya kaf abin da suka faɗa maka sai ka gan shi gashi nan mareran a duniyan nan, wani kuma akan wannan yake kabiran an kabirin, tun daga iyayen shi haka kakannin shi hakan shi. Amma al'awwalan, mala ya ce to kaga dai biyun farko su ne waɗanda suka ce a gudanar da su a bisa zahirinsu. Faƙismani, su kuma sun kasu kashi biyu. Kun da malamai suke karatu. Din da ka ji ana haka kotu akwai ilimi. Ahaduhuma, na farko daga cikinsu, man yujriha ala zahiriha wa yaj'alu zahiraha min jinsi sifatil makhluqina. Akwai waɗanda suka ce waɗanda ke gudanar da su a bisa zahirinsu, amma kuma irinsu sai su sanya zahirin nasu suna daga cikin siffofin halittu. Sai su ce Allah na da hannu, da Allah ya ce yadullahi, sai su ce hannun Allah sama da hannunsu. Kun ga sun yarda da zahirin ko? To amma kuma sai su ce hannun na Allah da aka ce irin nasu ne, irin na mutane ne. Fa ha'ula'il mushabbiha, waɗannan su ake kira mushabbihawa, masu kamanta Allah da halittu. Wa mazhabuhum batilun. To kun ji ta haƙiƙi, kun ji abin da malaman Najeriya zindiƙai ba su yadda a yi. Sai su ce in ma an faɗi wannan ɗin, a faɗi wannan, a faɗi wannan, a faɗi wannan, sai kuma a ce shikenan duka, sai a yi shiru, ba ta haƙiƙi. Ko kun fahimci wannan da kyau jama'a? Mutum ya kai kamar rarraba hanya, nan hanyar Sokoto, nan hanyar Kano, nan hanyar kaza, sai ce to bawan Allah ka dogara ga Allah, duk wanda ka kama za ka je inda kake nema. Na fata an gane. Shine abin da suke kenan jama'a. Sai ka ji malami ya kawo mazhabobi ya ce in kayi wannan akwai malamai, in kayi wannan akwai waɗanda suka ce, in kayi wancan akwai waɗanda suka ce, in kayi wancan ma akwai waɗanda suka ce. Ai har na Fir'auna akwai a mazhaba. Har a wannan babin Fir'auna yana da tashi mazhabar. Shine Fir'auna yana daga cikin masu shakka Allah a sama yake. To kaga yana daga cikin shakkakuna. To saboda haka sai malam yake cewa to kaga waɗannan mushabbihawa kenan, wa mazhabuhum batilun. Kun san me? Sai ya ce ankarahu salaf, malaman farko sun yi inkarin wannan mazhabin. Inkarin malaman farko akan abu ko dalili ne akan abid'antar da abu. Shi yasa ka je ana sallar magariba wani limami ya jawo fa idza nuqira fi naqur, sai wani ya faɗi ya mutu saboda tsabar tsoron kiyama. Daga karanta in aka yi busa cikin ƙaho, tun ba a busa ƙahon ba labari ake, kawai sai ya faɗi ya mutu. Sai Hafsa ta ce wannan ɗan bidi'a ne, wannan babu wannan a cikin ɗabi'a mu, har duk akan mu aka sauke ayoyin ba wanda ya taɓa suma. Kai daga an ja fa idza nuqira fin naqur ka mutu da mun ƙare. Ko kuwa wace aya ce ba a karanta kan sahabbai ba? Ko kun fahimta jama'a? To amma yanzu wurin yan bidi'a fa, wurin yan bidi'a jarumi ne sai a ce wali ne. Na gaya muku wanda aka tafi aikin hajji, an tafi Madina, ana isa aka ce ga masallacin Annabi, kawai sai ya faɗi, sai daka da gindi ya zaman yan shayi. Lafiya Alhaji? Ya ce jikin shi ya mutu. Me yasa? Ya ce shauƙi, ƙaunan manzan Allah. Aka ce to ka daure, ya ce ina ba zai iya ba, haka daga sai to shikenan, sai aka ɗibe shi aka koma da shi, ƙaunan manzan Allah. To kai da haka sahabbai za su yi jihadi, za su yi sallah? Hajjin da bai ba kenan, bai hajjin ba wannan shekarar, bai hajjin ba.
Kuma aka kawo magana hukuma alhazai, ga malaman bid'a, ga mu malaman sunna muna zaune, kuma aka yi magana kawai wai kowa ya shiru. Shugaban hukuma alhazai ya ce, to jama'a, yanzu wannan abin da wannan Abdullahi Es ya faɗi a shekarar muna zaune, shugaban hukuma alhazai na lokacin, abin da ya ce malamai sai kun rinka faɗakar da mutane, yanzu wannan abin da ya yi daidai ne? Sai suka yi shiru. Sai nace ba daidai ba ne. Sai wancan kukumadi sai haka mai wani haka. To ashe ya haɗiya. Sai an jima can sai ce, yanzu nan mutum saboda ƙaunan manzan Allah ya kasa yin aikin hajji saboda shauƙi, kuma a ce ba daidai ba ne. Na ce ba daidai ba ne, bid'a ce, don sahabbai ba su ba. Mahallin shahid kenan, sahabbai ba su ba, kuma ya saba wa tafarkin sahabbai. Jama'a, in aka wancan gunkin na Kano da ya mutu, me yasa baya zuwa sallar Juma'a? Nasir Kabara, me yasa bai zuwa sallar Juma'a? Akwai wasu almajirai a ƙofar masallacin sarkin Kano, su zaka je ka har yanzu suna nan, saboda Kano al'ada ce, wani yana grooming wani, in wani ya mutu, wala yaliduna illa fajiran kafara, wannan ya mutu sai ya horar da wannan. Zaka je har yanzu zaka je ka same suna dan Amina baban Zara, dan Amina baban Zara. To shi da ya ji haka sai suma in aka faɗi manzan Allah. To duk sahabbai da sun mutu, su kuma suka ga manzan Allah. To mahallin shahid shine haka sahabbai suka yi. Ina son in yi muku wani darasi nake muku na musamman yau. Ana gwada dacewa ko rashin dacewa da yadda sahabbai suka yi handling abu. Ibn Mas'udin da ya ga wani da carbi, ƙwacewa ya da ya rabka mai, ce ka zo da bid'a ta zalunci. Ya ce sahabbai ba su zo da wannan ba. Wato aikin sahabbai hujja ne, inkarin sahabbai hujja ne. Zuwa da abin da sahabbai ba su zo da shi ba dalili ne akan ai inkarin abin. Har Nasir Kabara ya mutu, don haka baya zuwa sallar Juma'a saboda mai kada ya ji an. Kuma ɗan shi ya faɗi wannan, ɗan shi ya faɗi wannan, Abdul Jabbaru shi ya faɗi wannan, ya ce saboda shauki imani, wato in aka faɗi manzan Allah sai ji yana kakkarwa, sai ya suma. To ya suma ɗin mana, ya mutu, in dai da gaske ne shi ushaku ne, shi ahbabu ne. Ko kun fahimta jama'a? A me suke cewa? Man ashiqa wakatama fa'affa wakatama famata, suka ce fahuwa shahidun. Wanda ya shiga ishq, bege da ƙauna, ya daure ya haɗiye, kai bakin ciki ya gumuru a cikin shi sai ya mutu, ya yi shahada. Wai suka ce annabi ya faɗi wannan. Tsinannu ne wannan hadisin, yan daudu suka kaga shi. Ku karanta Tibbin Nabawi, can ƙarshen Tibbin Nabawi, Ibnul Qayyim ya yi kace-kace da wannan hadisin, yan daudu suka kaga shi. To idan kun fahimci wannan jama'a, tsakani da Allah, yaushe za mu rinka barin mutane suna abu sai a ce a kana da dalilin ka ce musu wannan bid'a ne, sai a ce sahabbai ba su yi ba, sahabbai ba su yi ba. Asma'u da Asma'u Hafsa mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce saboda an karanta aya fa idza nuqira fi naqur, ka faɗi ka mutu, to yaya kenan? Ko kun fahimta jama'a? Idan ya kasance haka al'amari zai kasance, duk da sahabbai sun mutu kenan. Saboda haka a nan ina muku sharhi ne da malam ya ce ankarahu salaf, malaman farko sun yi inkarin wannan. To inkarin shi da malaman farko suka yi ko, to dalili ne akan bata ne. Saboda su na ɗaya tukuna Allah ya tsarkake manhajinsu. To duk abin da ya saba manhajinsu ko to bata ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da shaida a kansu, ya ba da shaida a kan zamaninsu. To duk abin da ya saba wa abin da aka yi ko ake a zamaninsu, duk abin da aka yi a gabansu suka yi shuru, to addini ne. Ba sa yin shuru komai bala'i, takobi, ɗauri, zagi da duk wani abu, canjin wurin aiki baya hana su. Abu Zarri wa'azi aka yi fassara ya ji ba ta daidai ba, ya ce ba daidai ba ne.
Aka ce sarki ne mai martaba ya wannan fassara, ya ce ba daidai ba ne. Mai martaba ya wannan, ya ce kai ku tsaya, ko da za ku sa zarto ko takobi kuna yankawa, wallahi zan rinka cewa ba daidai ba ne har sai kun yanke makoshi na. Ya ce ƙaryar banza, ya ce ba daidai ba ne, an faɗa ba daidai ba ne, ba sa shiru. Abu Sa'id al-Khudri masallacin Juma'a ya zo, liman na huɗu ba, sai kabbarta, sai aka ce sarki ya hana, hai banza da yan iska, kawai ya ci gaba da sallar shi. Suka zo suka tsaya, to da suka ga kuma shine shikenan, sai aka je a gaya sarki, sai ce ku rabu da shi. Ibn Mas'udin, Ibn Abbasin zuwa yayi aikin hajji, sai ya ji Mina an yi shuru, sai ya ce lafiya ba kabbara ba talbiya, lafiya gari shuru? Aka ce wai sarki ya hana. Ya ce shi ɗin banza, ya je ya hau dutse can sama ma dan ma'ana yanzu lasifika ce, ya sa lasifika ko ina, ya kunna mata janareta, ya yi Allah ya kabbara, aka fito a guje, sai aka gashi aka ce ku ƙyale shi. To da wannan sai malamai suka ce in sahabi ya ga abu in ya shiru to ya yarda da abin ne, ko da za a zo a auna abin a ilmance a ga ya saba wa sunna, amma shi a wurin shi to bai kalli abin a ya saba ma sunna ba. Allah ya sa kun fahimci wannan istisna'in kuma. Amma in dai sahabi ne ya ga abu ba daidai ba, wallahi sai ya ce ba daidai ba ne. Abdullahi Ibn Umar duk karatun shi, duk ilimin shi, ya bar mata aka je aka yi manna manna jikin bango, aka sa da dadduma, aka sa duk irin waɗannan abubuwa, kilishi da ake sa aka sa rana auren ɗan shi. Abu Ayyub al-Ansari shigo waye za a ci walima tsakar gida, to duk matan gida an sa su sun fita, sai ɗan leƙa a mu manyan iyayen ango bari, ya ɗan leƙa ɗaki, sai ya kira Abdullahi Ibn Umar, ya ce da hankalinka aka yi wannan a gidanka? Ya ce wallahi ghalabat alaina nisa, wallahi mata sai haƙuri, algata mala, wallahi sai haƙuri. Ce a wallahi ban yadda ba. Ya ce ko mata za su yi rinjaye akan namiji, to wallahi ban yadda irinka ba. Sai ce don haka ba ni zama walima ku, ba na cin abincin ku, sai fice. To ula'ika ashabun nabiyyi wa hizbuhu walau lahumu ma kana fil ardi muslimu. To sahabbai kenan. To in har muka ce waɗannan mutanen sun yi inkari ko, to kar ka ɗauka inkari ne irin na wasu malamai. In ka ji an ce sun yi shiru ko, kaka ɗauka shirun wasu malamai ne, don bayan su abubuwa sun sussuce. Zuwa zamanin nan namu kuwa gaba ɗaya kar kai hujja da wani malami ma da aikin shi. Inkarin wani malami sai ka binciki dalili, don akwai zindiƙin da sai ya ce maka eh na san annabi ya yi amma ni ban yadda ba. To kaga wannan arne ne. To in kun fahimci wannan da kyau, to ba kwa ɗaukan me malaman nan suke shikenan yanzu. A malam wane ya ce a daina, ya ce a daina, eh me dalilin shi? A malam wane bai isa ya ce a daina ba, sai a ce bai isa ba tunda annabi ya ce a yi. Saboda haka yanzu abin an yi losing control ne, direba ya koma boot. Ai to direba ya koma boot, kaga ai bala'i ya faru. Allah ya kiyaye. Malam yake cewa ankarahu salafu, malaman farko sun yi inkarin wannan. Wa ilaihi tawajjaha raddu bil haqq, wa ilaihi tawajjaha ar-raddu bil haqq. Gashi malam ya ce tawajjaha wadaha wa bana, wa minhu qawluhum kharaja al-qawmu fawajjahu lin-nas at-tariq idha wati'uhu wa salakuhu hatta istabana atharu at-tariq. An fahimta jama'a? Ya ce wa ilaihi tawajjaha raddu bil haqq, zuwa ga wannan ya dace ainihin wato a bayyana raddi da gaskiya. Wato wannan irin abin da malaman farko suka yi inkari ko, to shi ya dace a ce a tsaya a yi wa raddi, amma raddin kuma a yi da ainihin gaskiya. Gashi nan sai ya ce wa ala ra'asi haula il jahamiyya. Kun gani a ƙasa waɗanda ke kan wannan su ne jahamawa alhakamiyya, ashabu Hisham ibn al-Hakam ar-Rafidi. Wa qad za'ama anna Allah ta'ala an zalika. Wa qad za'ama, ya riya, sai malam ya ce ta'ala an zalika, amma Allah ya fi ƙarfin abin da ya riya. Shi ya riya cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki jismun, Allah jiki ne, lahu haddun, Yana da tsawo, wa nihaya, kuma yana da iyakar tsawon nashi da gajartar tashi. Wa annahu tawilun, Allah yana da tsawo, aridun, yana da faɗi, tuluhu mithlu ardihi, tsawon Allah da faɗin Allah duk ɗaya ne. To kun ga wannan wani iri ne? Mushabbihi ne. To irin waɗannan ko fito ƙarara kai musu raddi ƙarara, amma raddin kai bil haqq. Wa minhum aljawaliqiyya atba'u Hisham ibn Salim aljawaliqi ar-Rafidi. Kun ji fa? Za ka same shi rafidi ɓangaren zagin sahabbai, ɓangaren sifat mujassimi, kafircin yayi yawa. Wa zahaba ila annahu ta'ala, shi kuma ya tafi akan cewa Allah Maɗaukakin sarki ala suratil adami, ala suwaril adami, ce ai Allah Maɗaukakin sarki sura shi to surorin 'yan adam ne, surorin 'yan adam ne. Kiristoci ma sun riya haka, God created man in his image. Ba haka fassara aya take ba, amma sai suka ɗauke ta haka, shine wai Allah ya halicci ɗan adam ne a bisa surar shi. Wannan hadisin ne sai suka koma shi kenan, sai suka abin nan. Inna Allah khalaqa Adama ala suratihi, ai inna Allah khalaqa Adama ala suratihi. Fatas'alu awwala su'al suratu man? إيش معنى الصورة؟ Suratu man? Suratullah? La, suratu Adam. To sai kuma ka ce to hadisin yaya ma'anar shi? Allah ya halicci Adam a bisa surar shi. Sai a ce maka Allah ya saba halitta a yadda muke gani a yanzu, jarirai ake suke fitowa. To shi Adamu fa ala surati, to dole sai ka ɗauko wani hadisin da ya ce an halicce shi ne tsawon shi kamu 60, faɗin shi kamu 40. Sai a ce to kaga haka e, to kazalika khalaqahu Allah, shi haka Allah ya halice shi, shi ba dan mutsili ba ne ya girma. To shine inna Allah khalaqa Adama ala suratihi sittuna arba'una. Ko kun fahimta jama'a? To kaga, to amma Kiristoci da wannan hadisin ya zo musu a cikin Old Testament, God created man in his image, Allah ya halicci ɗan adam ne a bisa surar shi. Don haka ɗan Kirista abu ne ya fi komai sauƙi yadda cewa yadda ka ga mutum to haka Allah yake. Don haka cewar Annabi Isa mutum ne, to ai sai ce dama haka Allah ma yake. Akwai rudani a cikin Christianity jama'a, akwai rudani. Allah madaukakin sarki. To duk wannan rudanin ne waɗannan suka je suka ɗarsaso mana. Malam yake cewa wa zahaba annahu ta'ala ala suwaril adami, ya ce Allah Maɗaukakin sarki surorin shi, siffofin shi irin na ɗan adam. Wa minhum alhawariya, wa minhum alhawariya, kafa ka ce hawariyuna waɗancan na Annabi Isa, hawariya atba'u Dawud alhawari alladhi wasafa ma'budahu bi jami'i a'dha'il insani 'ada al-farji wal lihya, wanda shi Dawud alhawari ya ce shi abin bautar shi yana siffanta shi da dukkanin gaɓoɓin mutum in ba farji ba da gemu. Ya ce kawai inda abin bautar shi ya sha bamban shine farji da gemu. Wa min al-mushabbiha, to na daga cikin waɗanda ke kamanta Allah da halittu, ba'd ghulati sufiya. Ku kiyaye yadda ake kalma, ku rinka koyo, ku rinka koyo. Ko wata magana ka zo karka ce yan ɗariƙa wani lokacin kai sai ka ce wasu yan ɗariƙa, tare da cewa a cikin babi na tauhidi da da'awa da raddi ko in aka samu wasu ɓangare daga kaza sun aƙidantu da kaza kuma ya bayyana, to kun ji sharaɗin, ya bayyana ga sauran ba su inkari ba, to sai a danna musu gaba ɗaya. Da haka in ka tashi sai ka ce duk Kiristoci sun ce Allah ɗaya ne, Allah uku ne, afwan, Allah uku ne. Saboda waɗanda aka samu suna inkari daga baya bayan nan yan kaɗan ne, yan waɗannan yan Jehovah Witness ne ko yan tsiraru ne, su kuma ma inkarinsu bai bayyana ba. Don haka ya zama aƙida ce sha'i'a a tsakanin Masihiyyi na cewa Allah uku ne, ba wanda yake inkari.
Yasa har ma in suna training mutanen su za a fita muƙabala da abin nan ko za a je tsogalan musulmi, sai su ce abin da za ku yi, ku fara da magana Allah uku ne, shine doctrine of Trinity and doctrine of sonship, cewa Allah yana da ɗa ko Allah uku ne, ce wannan shine kawai. To kai kuma kana da wayan ka zo sai ka ce a cire magana Allah uku ne, magana Allah yana da ɗa, mu ci gaba da magana. Shikenan, ba abin da yake a cikin Christianity sai wannan. Ba abin da yake a cikin Christianity, babu bayanin ibadoji a ciki, babu bayanin zikirori a ciki, babu bayanin komai. Don haka duk inda Christianity ya sauka sai ya ɗauki wani irin molo ake buga a wurin, wani irin kalangu. Kaga da ya sauka Saudan Zaria ga irin wannan da suke can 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 ɗin nan shi ake yi, saboda shi ne arnan Saudan Zaria suke yi, sai aka saka shi. Da ya sauka wajen Ikara, a Gubuci da sauransu, Hausawa ne kalangu suke yi, su kuma sai ake kalangu. Ko kun fahimta? Saboda ba shi da music ɗin shi, ba shi da nashi zikirin, ba shi da nashi azkar ɗin. To amma kaga in kuka lura da waɗannan abubuwan, za ka ga cewa abubuwan da yanzu za a yi magana dangane da 'yan ɗariƙu, ko yanzu 'yan ɗariƙu sun bayyana waɗanda suke inkari, sun bayyana waɗanda suke inkari aƙidar ilhadi da wahadatul wujud da makamantansu. Na fata an gane. Gashi suna kira masu cewa haka arna. To don haka daga cikin mushabbiha, wato kenan mushabbiha ba ƙungiya ce irin rafida ba, wato tashbihi wata bid'a ce wadda ta shiga cikin mabambantan aƙidoji. Kun ga can mun ji tashbihi ya shiga cikin rafidai, to gashi ya shiga cikin sufaye. Ya ce to daga cikin mushabbihawa akwai gulatu ba'du gulati sufiya, wasu waɗanda suka zaƙe a cikin sufanci, ahalil hulul, waɗanda suke cewa istahalla fihi, istahalla fiya, istahalla fi na rab, Ubangiji ya shiga cikinmu. Wannan aƙida asalinta ta Christianity ce, ita ce zaka ji ya ce maka ruhi mai tsarki ya bishe ni. Musamman 'yan Jehovah Witness, za ga in ka je addu'a za ga ya ɗauko ƙararrawa, sai ga yana tsalle yana cewa Jehovah, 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 yana kiran Allah ne ya zo ya shiga cikin shi. To da ya shiga cikin sai ga yana to sai fara faɗa maka, to yanzu wai Allah ne ke magana. To duk Kirista ya yarda Allah yana shiga cikin jikin mutum yana magana. Na gaya muku nan wani Kirista ya zo mana hira kaza, sai ne magana, sai ji daɗi, sai ce mini malam, na ce eh. Ya ce wannan magana Allah ne yake yi. Sai na ce mishi a'a ni nake. Ya ce Allah ne yake wannan magana. Ni da shi a nan ce shi a'a. Na ce ka san ni musulmi ne kuma ɗan izala ne. Ya ce eh, amma wannan magana Allah ce take fitowa amma a bakinka. Ko kun fahimta? Suna da irin waɗannan aƙidojin na cewa Allah yana shiga cikin jikin mutum. Suna da aƙida ana iya ganin Allah, ana iya ganin Annabi Isa, ana iya ganin Maryam da sauransu. A nan kudu ana ganin su, ko suna gani in a vision. Sai ka ji sun ce ai ya abin nan wannan ya fara yi musu. Dan rage malaka, shi ya fara yi musu, yana ce musu ai ya ce can't you see him? Suna tafiya, can't you see him? Mary Magdalene ta ce who is that? Ya ce he, the savior. Ga Annabi Isa yana gani, Paul kenan. Ke ba ki ganin shi? Ta ce ta bata ba ki ganin shi kenan. To daga nan shi kenan sai suka ɗauki wannan aƙida. Da haka kai ma yanzu ana tafiya kawai zaka iya cewa gashi kana gani. To ku je ku ɗauki littafin Ibnu Taymiyya, abin nan menene yake da suna, al-Auliya, al-Furqan baina auliya Rahman wa auliya. Daga ƙarshen littafin Ibnu Taymiyya tattauna wannan matsalar. Ku ɗauki Qa'idatun Jalila, daga ƙarshe Ibnu Taymiyya tattauna wannan matsalar. Ita ce ko ana ganin waɗanda suka mutu a nan duniya? Ba a ganin su, amma shaidanu suna shakkaluwa da siffarsu kuma su zo su buɗe idon wanda suke so su ɓatar, sai su ɓatar da shi. Saboda haka dan wani Kirista ya ce maka ga Annabi Isa yana gani a jikin bangon nan, ka san me?
Karanta Ayatul Kursi, kana karanta zai ɓace. Ba Annabi Isa ba ne, shaidani ne. To amma dan ya ɓadda shi da kyau, zai fara mishi muqaddimat da mumahadat waɗanda zai sa ya gamsu. Shine uwar shi ta mutu, uban shi ya rasu, wan shi ya rasu, sai ya rinka ganin su. Yanzu su ya san siffar su ai, sai ya rinka ganin su a jikin bango. To ana nan wata rana kuma me zai faru? Sai zo sai ga Annabi Isa. To da ya gani, me zai sa ba zai gamsu ba? Dan ya ga wanda ya mutu ya sani, ya gan shi da siffar shi, to sai ya ɗauka cewa wannan kuma wane ne? Gaskiya Annabi Isa ne. So da haka jama'a, ku yi karatu irin waɗannan littafan na Ibnu Taimiyya. Ba barin su za ka yi wai sai bincike ya zo kai ba. Ka siya ka karance gaba ɗaya, ka sake maimaita, za ka ga ilimi kake ɗiba. Kuma za ka ga cewa matuƙar ba ka karanta irin waɗannan littafan ko ana nan wata ran sai ka faɗa mafi ƙaranci cikin shirme, mafi girma kuma sai ka ɓata.
Malam, waɗannan 'yan ɗariƙa wasu su da ke cewa suna ganin Inyas a bango.
Suna ganin?
Inyas.
Eh.
Bango, shi ma suna ganin shi?
Suna ganin shi. Ai wato ko shi yasa ai suke ɗaukan mu wawaye. Kai ɗan izala ba za ka gan shi ba. To kuma kai saboda baka gan shi ba sai ka ce ƙarya ne. Amma da ka bi irin su Ibnu Taimiyya sun nuna maka correct izala, kai jabu kake. Shine kai inkari kawai ka sani, baka san sirrin addinin ba. Ibnu Taimiyya zai ce maka Inyas ne sai gani, amma shedan ne ya zo ya ɗauko siffar ta Inyas, tun daga hoton Inyas yana gani, sai zo ya ce maka ga Inyas a tsaye a bangon ƙofar gidan shi. Kar ka kaɗu, sai ka ce ƙwarai da gaske. Ka fara karanta Ayatul Kursi. Kafin ka gama ko ka gama, tsaya ka ce mishi yaya, kana ganin shi? Zai ce baya ganin shi. Shedan ne yake gani. Kuna magana Inyas, suna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zuwa yana karɓan sallah. Mutum yana cikin yi muku sallah, liman sai dawo da baya da baya, sai ku buɗa mishi, sai ku yi ta murna. Sai ce Annabi ya gani, ya zo ya karɓi sallah, ya ci gaba da yi musu, ya ci gaba da yana ganin mutum ya zo. Ku karanta Ka'idatun Jalila ƙarshen ta. So ba inkari za ku yi ba ce dan sun ce suna ganin Inyas. Wallahi al'azim kar kai mamaki. A kai kaga Inyas, eh, ba komai ka gani ba, shedan ne. Kana ganin shi, eh. A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzi. Wani kana fara haka wallahi zai bace mishi. Ba shi ne yake gani, shedani ne yake gani. To idan kai inkari sai ɗauke ka wawa, dan gashi ya gani ka ce babu. To amma ka yi proving mishi cewa ba shi ba ne, shaidani ne, don Annabi ya ce kowa shaidan na iya ɗaukan sura shi, amma ta Annabi ce ba zai iya ɗauka. To in ka fahimci wannan shikenan, ba za ku yi rikici da su ba. Kuma za ka ga ya zama mai fatihatu khairin, zai zama alheri, don zai buɗe mishi ido ya gana a ashe ba Inyas yake kallo ba, shaidan ne. Ina fatan ku karanta waɗannan littafan na Ibnu Taymiyya, Qa'idatu Jalila fi Tawassul Wasila, da kuma littafin Al-Furqanu Baina Awliya'ir Rahmani wa Awliya'ish Shaitan. Mala yake cewa wa min al-mushabbihati ba'd ghulati sufiyya ahli al-hulul wal ittihad, waɗanda suke cewa Allah na shiga cikinsu, da waɗanda suke da aƙidar wahdatul wujud, cewa komai da ka gani a duniyan nan Allah ne kuma ɗaya ne. Don haka kowa ka faɗi kai sujuda a gaban shi ko ka bauta wa komai, ba kai kuskure ba, domin Allah ne. Shine zaka ji in ya kai ya kai, zaka ji suna zikirin kai ma Allah, ke ma Allah, ita ma Allah, su ma Allah, da makamantansu. Yasa wannan littafin na Risalatu Da'i ila Sunna Zajir anil Bid'a yana nan, nasa an yi typesetting ɗin shi, za mu sake buga shi da wani tsohon littafin da shi wannan malamin yayi. Waɗannan littattafan ana buƙatar su a yanzu fiye da lokacin da mai littafin ya rubuta su shekara 30. Amma Ahlus Sunna sun gafala, don yanzu sharrin da ke cikin 'yan bid'a ya fi wancan, don yanzu sharrin sun dawo suna yin shi ne da izgilanci. An yi an ce ba kyau, sun ɓoye. To yanzu daga baya sun ga cewa za su narke fa, za su ɓace fa. To don haka sun dawo sun ce sun yi ɗin, saboda sun gane range na tunanin ɗan Najeriya. A Najeriya ana cewa kaya abu, kana cewa ba kai ba, to za ka wahala.
Ran da ka ce kayi ɗin, sai wani ya ce to kai ne na Allah, kai an namu. Shikenan. Ku duba da kyau ku gani, wacce irin rantsuwa ce su Zakzaky ba su ba cewa ba Shi'a suke ba. To yanzu kuma fa ka gani sun samu mabiya ko ba samu ba? To a ƙarƙashin wannan jama'a, aƙida ta wahadatul wujud ita ce aƙidar da take cewa komai Allah. Aƙidar hulul ita tana cewa Allah ya shiga. Aƙidojin suna da tarayya da juna amma suna ɗan bambanta. Hulul shine kai ba Allah bane amma Allah ya shiga cikinka, da haka duk abin da kake yi to Allah ne yake yi. Aƙidar wahadatul mawjud ko wahadatul wujud shine duk abin da ka gani huwa ainihu, shi ɗin ne Allah dama, na kai ma Allah ne, shi ma Allah ne. To malam ya ce masu wannan aƙidar suna da tashbihi. Dan Allah waye zai gano min wajihin tashbihin? Wajihin tashbihin a sarari yake. Idan yanzu ka dubi wane ka ce wannan Allah ne, to shi ɗin Allah ne? To ka kamanta Allah da wa? To don haka ya zama mushabbihi. Don haka duk wanda yake da aƙida ta hulul da wanda yake da aƙida ta wahdatul wujud, to yana da aƙida abin nan. Yanzu aljani yana hululi ko baya yi? Aljani na shiga jikin ɗan adam ko baya yi? To aljani halitta ne, to sai ka siffanta Allah shi ma yana shiga jiki irin yadda aljani yake yi. Dan haka ji wajhu tashbihi din. Wa min al-mushabbihati aidan al-kirramiyya, yan shi'a kirramawa su ma suna da aƙida ta tashbihi. Allazina yaz'umuna anna Allah jismun, waɗanda ke riya cewa Allah jiki ne. Wa ghairu ha'ula'i kathir. Malai yace kai da ma waɗansu fa da yawa, ba waɗannan ba, waɗannan misali kawai aka yi maka. Wa qad tasadda lahum al-ulama wal a'immatu bir-radd, malamai sun tunkare su wajen yi musu ainihin raddi. Ina fata an gane, da limaman musulunci. Wa ankaru alaihim hadhihi al-aqwal al-shani'a, sannan malamai suka yi musu inkarin waɗannan munanan maganganu da suke faɗi. Bal kaffaru kathiran minhum, kai sun kafirta da yawa daga cikinsu, kamar irin su Tilmisani, Shekhu Sab'in, da irin su ainihin Ibnu Arabi, irin su Hallaj. Malamai duk sun kafirta su. Wa adduhum ghulatan, kuma malamai suka saka su cikin waɗanda suka zaƙe, kharijina anil Islam. Ku kiyaye, kharijina anil Islam, waɗanda suka yi ridda suka bar musulunci, ba kharijina alal Islam ba. Don haka ce fulanun kharaja alal Islam, wane yawa musulunci ta waye, a maganan malamai bai fita ba. Amma suka ce anil Islam to ya bar musulunci. Unzur al-farq bain al-firaq, wannan sunan littafin haka ake karanta shi, yasa nake cewa komai fa sai an koya mana. Ba alfarqu bain alfarqu ba, alfarq bain alfiraq. A alfarqu bain alfiraq wai yana bambance maka tsakanin ƙungiyoyi ne ta hanyar aƙidojinsu. To ka duba Malam Abdulqahir, Abdulqahir ba Abdulqadir ba, Abdulqahir al-Baghdadi shi ya rubuta shi. Gashi nan da Usuluddin ɗin shi, littattafai ne guda biyu daban-daban, kusan girman su ɗaya. Gashi ne ce lil Baghdadi, na Malam Baghdadi. To kai daga an ce Baghdadi sai ka ɗauka Baghdadin ka mai alif alu an baki alif ba'u, ba shi ba, sunan garin su ne haɗu kawai. Da kuma I'tiqadatu Firaqil Muslimina wal Mushriki, da kuma littafin da ke bayanin aƙidojin ƙungiyoyin musulmai da mushrikai, da Almilal wan Nihal, littafin Almilal wan Nihal na Shahrastani, da Minhajus Sunna na Ibnu Taymiyya, da Majmu'atur Rasail al-Kubra na Ibnu Taymiyya, da Alfatawa ta Ibnu Taymiyya. Gashi nan ya faɗi shafuffukan su, ka duba za ka tabbatar da wannan. To jama'a kun ji fa, da allo ma da mun dan fayyace abin ne allo, amma dai ku tsaya ku natsu, don kaga sharhi yayi yawa akan cikin shida aka ce biyu sun yi nan, biyu sun yi can, biyu sun yi can. Siffofin Allah Maɗaukakin Sarki, musulmi sun kasu kashi shida game da gudanar da su. Kashi biyu sun ce a gudanar da su a bisa yadda suka zo. Sai ya ɗauki waɗannan yana sharhi, sai ya ce su kuma sun kasu. Sai ce kaso na farko su ne waɗanda suka ce a gudanar da su kuma a ɗauke su a zahirinsu, Kuma a kamanta Allah da su. Don haka dinda Allah ya ce yana da hannu, a ce hannu irin na mutane. Allah na da ido, ido irin na mutane. To waɗannan ɓatattu ne, kafirai ne, ba musulmi ba ne, saboda suna siffanta Allah da siffofin da ba nashi ba. Kun ji maganar da ta sa dole Kiristoci su shigo nan, dole waɗanda duk suka shafi waɗannan cikin ƙungiyoyin musulmi su shigo. Ina fata an gane. Wasani man yujriha ala zahiriha la'iq bi jalalillah. Nau'in mutane na biyu daga cikin waɗanda suka ce a fassara ayoyin a zahiri su ne waɗanda ke gudanar da su a bisa zahirinsu wanda ya dace da girman Allah. Kama yujri zahirar ismi al'alim wal qadir, kamar yadda yake gudanar da zahirin sunan al'alim. Al'alim sai ce mai ilimi, sai ce wannan ya tabbatar da Allah yana da ilimi. Al-qadir haka, wal rabb wal ilah wal mawjud wal dhat, duk waɗannan sunayen sai gudanar da su a bisa yadda suka zo, wa nahwi zalika na makamantansu. Amma ala zahiriha, a bisa zahirinsu, ba zai ce a bisa zahirinsu wanda ya daidai da ɗan adam ba, sai ce Allah bi jalalillah, wanda ya dace da girman Allah. Ko an fahimta jama'a? Yanzu misali, ina so ka ɗauki wannan magana don za ka fara fahimtar matakin da ake so ka fahimta. Yanzu ka dubi yadda ƙato yake cika cokali na shinkafa yana kaiwa baka. To shi ne ya dace da girman shi. To ka dubi yadda ƙaramin yaro da ya fara cin abinci ake ɗaukar shinkafa ƙwaya ɗaiɗai, in aka sa sai an saurara ya tauna ta ya haɗiye ta, to ita ta dace da girman shi shi kuma. Ko kun fahimta? Kaga shinkafa ce, tukunya ɗaya ka dafa, wannan ya ɗibo cokali guda, wani in ya sa ma sai ji ta ɓace a bakin, sai ya yi marmaza kafin ya juya ta, ya yi marmaza ya yi topping. Ko kuwa? To abin da ya dace da girman shi kenan. Kaga in ba dan ƙoshiya ta fi girman bakin shi ba, to da ƙoshiya wato da ludayi zai ɗauka ya rinka kaiwa, don ludayi ne daidai da abin nan ne. Ko kun fahimta? To game da Allah Maɗaukakin sarki, in aka ce yana da hannu, sai ka ce to hannu irin wanda ya dace da girman shi, tunda shi bai ce iri kaza ba, amma dai ya ce ba shi da siffofi irin na halittu. To kaga sai ka kore daga na halittu, to amma kuma ba za ka tabbatar mishi da wata siffa ba, sai ka ce wadda ta dace da girman shi. Allah ya sa kun fahimta jama'a. Malam yake cewa fa inna zawahira hadhihi sifat fi haqqil makhluqin, domin su waɗannan zahirin siffofi game da halittu imma jauhar, ko dai jauhari ne. Menene jauhari? Jiki muhdath, kirkirarre, wa imma arad, ko kuma rai ne qa'imun bihi, wanda yake tsaye da jiki. Rai baya tsayuwa sai a jiki, jiki baya tsayuwa sai a jikin rai. To duk inda ka ji an ce hannu ga halitta, ha? To menene? Jiki ne. Duk inda ka ji an faɗi wata siffa ga ɗan adam, ko dai rai ne ko kuma me? Jiki ne. Sai ce fal ilmu wal qudra, don haka ilimi da iko, wal kalamu da magana, wal mashi'a da so, wal rahma da jin kai, wal rida da yarda da Allah, wal ghadab da fushi, wa nahwu zalika da makamantan haka, fi haqqil ibadi a arad, fi haqqil abdi a arad. Duk waɗannan gaba ɗaya game da haƙƙin ɗan adam a arad ne. Wato menene? Rai ne, kamar sai da rai suke yi, sai da rai ake magana, sai da rai ake mashi'a, sai da rai. Ko kun fahimta? To kenan yanzu zaka fara fahimta arad ɗin. Wato da na ce rai, na yi mana fassara ne da za mu samu sauƙi wajen fahimtar ta. Wato ɗabi'un da ke faruwa daga jikin ɗan adam ana kiransu a arad. To gaɓoɓi kuma fa su ake kiransu jauhari. Wal wajhu, ka gani? Wal yad, da fuska da hannu, wal ain, da ainihin ido, fi haqqi ajsamin, fi haqqihi, game da ɗan adam to ajsamun jiki ne. Fa idza kana Allahu mawsufan inda ammati ahli al-ithbat bi anna lahu ilman wa qudra wa kalaman wa mashi'a.
To tun da ya zama Allah ya zama abin siffantawa a wurin waɗanda suke tabbatar mai da siffa, in aka ce yana da ilimi, yana da iko, yana magana, yana so, wa in lam yakun zalika aradan, to koda wannan za a ce ba rai ba ne, ya juzu alaihi ma ya juzu ala sifatil makhluqin, wanda ike zai iya yiwuwa ga dukkan abin da yake yiwuwa ga siffofin masu rai ya yiwu gare shi, jaza an yakuna wajhullahi wa yadah, to ya zama daidai ke ne zama fuska Allah da hannayen Allah laisat ajsaman, to ba jiki ba ne, ya juzu alaiha ma ya juzu ala sifatil makhluqin, ba jiki ba ne waɗanda za a ce abin da ke yiwuwa ga jikin ɗan adam yana yiwuwa gare su. Ko kun fahimta? Wato tilran gini tilran zane. Abin da ake cewa shi ga Allah siffofi ne, shi ga ɗan adam halittu ne. To yanzu fuska ga Allah halitta ce? Ba halitta ba ce. To fuska ga ɗan adam fa halitta ce. To a ƙarƙashin wannan magana sai ka fahimci abin da yake yiwuwa ga waccan fuska halitta ba zai yiwu ga wannan fuska wadda ba halitta ba. Misali jama'a, yanzu ka dubi motar gwangwani, ƙarfe ce ko ba ƙarfe ba? Amma asalin gwangwani an yi shi ne don ai mota a hau? To amma mota ta gaske fa mota ce an yi ta kuma don a hau. To kaga yaro ya kera motar gwangwani da komai da komai, zauna a kai ya ja ka ku tafi. To ashe wannan mota ta gwangwani abin da yake yiwuwa ga waccan mota ta gaske, abin da yake yiwuwa gare ta ba zai yiwu ga wannan ba. Amma dukansu menene? Motoci ne. So da haka fuska Allah abin da ake kiranta siffa ce ga Allah, fuskar ɗan adam abin da ake kiranta halitta ce ta Allah ga ɗan adam ko ga wata halitta. To abin da yake iya yiwuwa ga fuskar can ta ɗan adam kamar me? Fana'i. Kullu shay'in halikun illa wajahu. Za ta hallaka, to ta Allah ba za ta hallaka ba. Don me? Ba ɗaya suke ba, ɗaya halitta ce, ɗaya kuma siffa ce ta Allah. Malam sai yake cewa wa hadha huwa al-madhhab alladhi hakahu al-Khattabi, wannan ita ce mazhabar da al-Imam al-Khattabi ya ba da labari wa ghairuhu min as-salaf, da ainihin shi da wasu daga cikin waɗanda suka gabata. Wa alaihi yadullu kalamu jumhurihim, mafi yawancin malaman salaf kuma abin da maganar su take nuna kenan. Me yasa ya ce jumhurihim? Saboda ai ba dukkan su ne aka hikaito sun yi magana ba, ba dukkan su ne aka hikaito sun yi magana ba. To yanzu shi kuma yana magana ne akan waɗanda ake hikaito maganganunsu. Wa kalamul baqi, ka gani gashi ma sai ce domin maganganun sauran waɗanda ba a hikaito komai da gare su ba, la yukhalifuhu, baya saba waɗanda suka yi magana. Wa huwa amrun wadihun, kuma wannan al'amari ne a sarari. Fa inna sifati, domin su siffofin Allah kazzat, kamar zatin Allah ne. Kamar yadda ka yadda siffofin Allah ba muhdathai ba ne, to zatin Allah ma ba muhdathi ba ne, ba halittu ba ne, ba fara askai ba. Kama anna zata Allahi thabitatun haqiqatun min ghairihi, min ghairi an takuna min jinsil makhluqat, kamar yadda yake zatin Allah tabbatacce ne a haƙiƙa, ina fata an gane, ba tare da ya kasance jinsi ne na halittu ba. Fasifatuhu thabitatun haqiqa, fasifatuhu thabitatun haqiqatan min ghairi an takuna min jinsi sifatil makhluqin. To haka nan yadda zatin Allah yake haƙiƙa ko baya daga cikin jinsin halittu, to fasifatuhu thabitatun haqiqatan, siffofin Allah ma tabbatattu ne a haƙiƙance, min ghairi an takuna min jinsi sifatil makhluqat, ba tare da an ce waɗannan siffofin na Allah suna daga cikin jinsin halittu waɗanda aka halitta ba. Wato za ka ji abin kamar yana da ɗan nauyi ko? Wallahi babu wani nauyi, abu ne mai sauƙi. Duk su suka ja ai wannan jayayyar. Ita ce kai dai ka san da kai da Allah ba ɗaya ba ne. Eh, to ashe ko da Allah ya faɗi sunan wata siffa tashi ta yi daidai da sunan wata halitta taka, kai daga ji naka ce maka shugaban ƙasa misali, rawaninka da rawanin sarkin musulmi, Sarkin musulmi zai sa rawani ne naira 800? So ku dubi irin wannan abin, tsakanin bayi akwai bambanci. Ko kun gane jama'a? Yanzu kai mai kuɗi ne, in ka je ka ɗauko shadda mai arha tsiya kasa, talakawa kuka yanka daga bandir ɗaya, ka ɗinka ya ɗinka, ranar sallah kuka fito, da ya ga taka sai shakka ta haushi. Abu na farko mafi karanci da zai kama shi kenan, shakka. Anya Alhaji dai ba zai sa irin ta ba tabbas. To ni ko ban kai kuɗin sa tashi ba tabbas. Zai ce to ba iri ɗaya ba ce, sai daina kallo ma. Amma bandir ɗaya ya je ya yanki yadi 5, kai ma ka yanki yadi 5, amma ya san kai mai kuɗi ne. To ka dubi wannan. Wato wannan talakan ya aje kanshi a wani matsayi na ƙasa, kuma ya kai wancan wani matsayi na sama. Don haka ko ya ga haƙiƙa sai ya tawilinta. To yanzu wane ne cikin musulmi bai yadda Allah sama yake da shi ba? Kowa ya yadda. To dan an ce maka Allah na da hannu, kai ma kana da hannu, sai ka ce to lazimi ne hannun Allah irin namu ne? Baka da kan gado ke. Ko kun fahimta? Misali, Alhaji na da shadda, wane ma yana da shadda, sai ka ga shakka ta hau mutane cewa shadda shadda ce, amma ai shadda suna ta tara. Ina fata an gane. To mala yake cewa faman qala la a'qilu ilman, wanda kwadi ya ce ni da ake cewa Allah na da ilimi ba na fahimta, wa yadan, ba na fahimta da ake cewa Allah na da hannu, illa min jinsil ilmi wal yadi al ma'hudaini, ni sai dai jinsin ilimi da hannaye waɗanda aka saba. Ni fan an ce hannu to hannun mutum na sani, ni in an ce kafa, kafan mutum na sani, in an ce ilimi, ilimin mutum na sani. Qila lahu, sai a ce da shi kaifa ta'qilu zatan min ghairi jinsi? To kai kana iya fahimtar, ta yaya za ka fahimci zati ba tare da, ta yaya za ka fahimci zati ba tare da fahimtar jinsin zatin al-makhluqina na halitta ba? Misali, kafar akuya, ana faɗin haka yanzu kwakwalwarka ta suranta maka ko? To ya kai ka fahimci kafar akuya in baka san ita akuya ba? Ka san kafa akuya? Ka fahimci kafar raƙumi? Sai ka ce eh. Sai ka ce sai dai ban san raƙumi ba. Sai ce mahaukaci ne kai. Ta yaya za ka fahimci siffa abu baka san zatin shi ba? Kun fahimta jama'a? Kaifa ta'qilu zatan min ghairi jinsi zat? Jikin shi akwai kafa a jiki, an ce ka san kafar raƙumi, ka ce eh. To ka san raƙumi, sai ka ce ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba. Sai a ce ta ya za ka fahimci zatin baka san jinsin zatin ba? Wa min al-ma'lum, sanannen abu ne, anna sifati kulli mawsufin tunasibu zatahu, siffar duk wanda aka siffanta tana dacewa da zatin shi. Kunnan zomo, kunnan kare, kunnan jaki. Kai da an faɗi kunne, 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 ana cewa jaki, sai kwakwalwarka ta suranta maka wasu dogayen kunnuwa. Amma na zomo fa dogaye ne ko gajeru? Dogaye ne, amma sai kwakwalwarka ta suranta maka dogayen ba kuma irin wancan ba. To kunnan bera shi kuma ƙanana ne. To kunnan jariri shi ma ƙanana ne. To auna a kwakwalwarka, kana faɗi sai ka ji ka iya bambancewa. To ba ka iya fahimtar siffar da ke jikin zati sai in ka san zatin. To kenan idan aka ce maka idan mutum, yanzu ka san idan mutum saboda ka san mutum. To idan Allah, to ka san yadda zatin yake? To kar ka kamanta. To fawwala. To me fawwala? Sai ka ce ido wanda ya dace da zatin shi, shine tafwidin. Kuma tafwidin ba irin na 'yan bid'a ba. Fawwalawar 'yan bid'a shine sai ce ni ba zan faɗa ba, ƙarya ne. Ina fata an gane. Malam yake cewa faman lam yafham min sifatin rabb, Na yi tsallake. Wa min al-ma'lum anna sifati kulli mawsufin tunasibu dhatahu. Sanannen abu ne cewa siffar kowane abu da aka siffanta tana dacewa da zamani da zatin shi. Wa tula'imu haqiqatahu, kuma tana daidaituwa da haƙiƙanin shi. Idan aka ce kunnen zomo, kunnen zomo da an faɗa dai ka san zomo, za ka ga kunnen ya dace da shi. To ina son ka suranta waɗannan kunnuwan a kunnen jaririn da aka haifa ɗazu. Kunnen zai dace da shi? To kaga ashe kenan ka ɗauki kunnuwan mutum da ka sani ka ce irinsu ne na Allah, ka san shi ne? To kaga ashe sai ka ce ba su dace da shi ba. To da haka tun farko sai ka ce me? Kunne ko ido da ya dace da girman Allah. Shikenan. Idon da in aka ce idon Allah wani iri ne, sai ka ce wanda ya dace da girman shi. Kafa Allah wace iri ce, sai ka ce wadda ta dace da girman shi, wadda ta dace da shi. Me yasa? Ni ban sani. In ka ce babu, ya ce akwai. In ka ce akwai irin nawa na bai ce ba. Wannan tauhidin ya fi kowanne sauƙi. Amma 'yan bid'a tsinannun halitta, karnukan lahira, sun zo sun yi wasa ne, mugun wasa a wannan wurin, sun rikita al'umma. Shi yasa in aka zo ana wannan karatun wanda sahabbai su sun fahimce shi daga nassoshin da annabi ya gaya musu, amma mu yanzu ana raddi ana fahimta ma ba ma fahimta. Ga nassin, ga a ture maka kar ka fahimci kaza, amma sai ga kwakwalwarka tana son sai ta fahimci wannan abu saboda rudani da ka tashi cikin yan bid'a. Na'am, kun san me? Yanzu a Saudi Arabia yara ba sa tashi da wannan rudanin, saboda babu irin waɗannan malaman waɗanda aka ba su dama su zo su faɗi bid'ar. Ko an fahimta jama'a? Shi yasa kun ga muƙabala da ɗan bid'a ko? To abu ne wanda yake da dangantaka yaya a gani. Mun yi muƙabalar zami maganin shi daga yanzu, mun murƙushe shi kenan, ba zai sake motsi ba saboda ya kunyata. To a yi. Amma an yi muƙabalar da shi zai samu izza. Ai ya je ya yi muƙabala da wana ma, me za a gaya mai? Da wana ma na yi. To kar ka yi. Ko kuma zai mai da wurinku ku da kuke tara jama'a medium of communication, communications channel, zai amfani da irin wannan wurin naku ya isar da bid'a shi. To kar ku ba shi dama. Da'uhum liyamutu ala ghaizihim. Sai ka bashi ya mutu da bakin ciki. Ga inda zai faɗi aƙidar shi a aji inda ya dosa, an hana shi ya magana, sai bakin ciki. To heart attack yana kama su, sai a waye gari ya yi mushi arne. Malam yake cewa faman lam yafham min sifatin rabbi alladhi laysa kamithlihi shay'un illa ma yunasibu al-makhluq, wanda di ya ce shi baya fahimtar siffofin Ubangiji Allah wanda ba abin da yake kamar shi, amma ya ce shi baya fahimta komai na siffa sai dai abin da ya dace da halittu, faqad dalla fi aqlihi wa dinihi. To ya bata game da hankalin shi da addinin shi. Za a ci gaba da mai wa'azi, addini ya bata, ya lalace. Za a ci gaba da nemo mishi magani. Dan na son wallahi al'azimi ku gane Ibnu Taymiyya yayi wannan magana, ina jin cikin wancan littafin Al-Furqan Baina Awliya'ir Rahman wa Awliya'ish Shaitan, ko kuma cikin wancan Qa'idatun Jalila da ya rinka kawo irin wannan surkullan na sufaye da sauransu. Ya ce wallahi al'azimi wasunsu majanin, ya ce wallahi wasu mahaukata ne. Akwai waɗanda suke da motsuwa a cikin kwakwalwarsu. In aka bincika sai a gane akwai motsuwa a cikin kwakwalwarsu. Yanzu kai wannan sakarai da ke ɗaukan ƙur'anai yana ɗorawa, ana ƙara ɗora, ana ɗorawa, sai ce ya rantse da waɗannan ƙur'anai, idan Izala gaskiya ce ƙur'anan nan su ci shi. Wallahi da za a natsu a je a kai shi asibiti a bincika ko sai an gano wani percentage na hankalin shi, not mild, sai an gano 10 or 20% baya functioning. Wannan at least kenan. Da yawa wallahi akwai motsatsu. To kai ka rinka fahimta, ka kamar tukin mota ne a Najeriya.
In baka iya tukin mota a Najeriya ba, to musiba ta same kan ka shigo Najeriya. Dan a Najeriya kana naka kana na wani. In baka yi haka ba ko yanzu nan za a kai ka asibiti. Shi yasa ka ga mafi yawancin 'yan acaɓa mashin ɗinsu kaɗai suke tukawa, bai san da wani ba. Don haka duk inda ya tashi shiga kwana sai ya shiga a guje sai su haɗu. Ya manta akwai wawa irin shi, shi ma wancan ya manta akwai irin shi, zai sai su haɗe. Ko kun fahimta jama'a? To amma kai mai hankalin ka tashi shan kwana sai kai tunani akwai wawa, to sai ka ɗibe ta da faɗi, to in ya ka hari sai ya wuce. Ko kun fahimta jama'a? To in har baka fahimci wannan ba ko, to kaga mota kake tuka a Najeriya za a yi haɗari. Saboda akwai wanda shi in ya kwale ta, to murna ma za ga yana yi, baya tunanin a ramin da na sani ya ƙara faɗi, a'a gadan nan mewa ta karye, a'a kaza, gudu yake kawai. Wani ma ya sa wannan abin na kunne ya toshe, baya jin duniya ko kaɗan, music ɗin yake ji nan kuma yana ta wuta. To duk abin da ya tashi faruwa sai kaga ya faru, abin ya wuce lissafi. Saboda me? Akwai motsuwa a cikin kwakwalwar ba a gane ba, rabin kan baya aiki ko kwata ko wani percentage. To da yawancin wasu mutanen da ake sa suke tafsiri, kai in ka ji shi ko to mahaukaci ne. In na ce mahaukaci, na rantse da Allah da gaske nake nufi, mahaukaci ne, yana buƙatar likita, ba ruƙuya ruƙuya ta aljanu ba tukuna. Akwai wasu jijiyoyi da ba sa aiki, akwai wani sashi na ƙwaƙwalwa ya mutu, akwai su da yawa wallahi. Ko mutane kake mu'amala da su, wani ka gan shi mahaukaci ne, to amma yana cikin rigar rufin asiri saboda masu hankalin sun fi yawa. To in ya shiga cikinsu sai saje, amma in aka haɗa irinsu to sai haukansu ya bayyana. To akwai mutane da yawa wallahi, da yawa za ka ji malaman hadisi sai su ce fulan, sai su ce majnun, ce mahaukaci ne. Sai a ɗauka zagin shi suke, ba zagi ba ne, suna siffanta shi da siffar shi ne ta gaskiya. Na fata an gane. Na gaya muku muna zaune da mashhur a Samir a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai wani ya shigo yana hangen kabara da sai ce Allah Allah. Sai Samir ya dube shi ce majnun, la'allahu ma yadri kaifa yusalli. Ce akid, ya ce akid majnun garma. Ina fata an gane. Galibi zaka jin ka shiga Makan kana haɗuwa da malaman su ko ustazan, sai ka ji ya ce mukh mafi, mukh mafi, bai da ƙwaƙwalwa, bai da ƙwaƙwalwa, rabu da shi. Da gaske ne. To amma tunda bai bayyana mahaukaci an ɗaure shi yana duka yana ashar ba, sai ya shiga cikin rufin asiri. Amma kai in za ka yi mu'amala, ka yi mu'amala da shi a hankali. To galibin mu kuskuren mu shine mun ɗauka sai wanda aka ɗaure yana dukan mutane ne mahaukaci. Da yawanci akwai malamai ne masu tafsiri da azumi, ana sa su gidan rediyo, amma mahaukata ne. To kai ba za ka gamsu ba, sai ka ce to ai baka ji yana ashar yana zagi yana duka ba. A'a, wal jununu fununu, haka suka ce, fanni fanni ne haukan, shi irin nashi fannin kenan. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To a nan za mu kwana insha Allah. Malam za mu ci gaban da zai ce wa ma ahsana ma qala ba'dhum idza qala laka al-jahmi kayfa istawa wa kayfa yanzilu ila as-sama'i ad-dunya wa kayfa yadahu wa nahwu dhalika, faqul lahu kayfa huwa fi nafsihi. Kun ji wata tambaya mai daɗi wadda tana da munasaba da karatun jama'a, ko da ba karatun ba ne amma mu dan fahimce ta. An ce tunda baka san yadda siffofin Allah suke ba sai ka yadda da abin da ya faɗi ko? Amma sai ka kaddara ka kudurce cewa siffofi ne wadda suka dace da shi. To sai wasu malamai suka ce idan jahami ya ce maka kai wai kai da ka ce Allah ya daidaitu to ya daidaitu, wai kai da ka ce Allah na sauka to ya yake sauka, wai kai da ka ce na da hannu ya hannayen suke, to na suka ce da shi kai shi Allah da kanshi ya yake, shi Allah da kanshi ya yake. Zai ce maka bai sani ba. Kai baka sani ba, eh ni ma ban sani ba. Wato ana maganar sai ka san zati kake iya siffanta siffar da ke jikin zatin. Yanzu duba, da na ce zomo za ka ga manyan kunnuwa, da na ce jaki za ka ga manyan kunnuwa, amma girman kunnuwan irinsu ɗaya, tsayuwarsu ma iri ɗaya.
To kaga daga nan zaka gane ashe sai ka san zatin, sai ka san jikin, zaka iya kaddara yadda siffar take. To kuma yanzu bera, da an ce bera zaka hangi ƙananan kunnuwa ko? To jariri shi ma zaka hangi ƙananan kunnuwa, to amma kana ganin irinsu ɗaya? To me yasa? Ka san bera, ka san jariri, ka san yadda kunnuwansu suke, to zaka iya siffanta kunnuwansu kenan. To amma ka taɓa ganin Allah kaifa huwa fi nafsi? Ka san yaya ike shi da kanshi? Inda ka san yadda yake, to zaka iya siffanta shi da wata siffa ta dace. Amma sai kawo kan shi ka'ida. Na farko ya ce bai yi kama da wani abu ba. To kaga duk abin da zaka ce kamar kaza, ka karyata shi. To amma kuma sai ce maka wa huwa, amma shi kaza kaza ne. Sai kuma ya sake kawo wasu siffofin, yana nuna maka akwai siffofin, amma kuma bai siffanta su ba, kuma bai siffanta su ba, bai kama da na wata halitta ba. To me ya dace? Sai ka ce hannun Allah daidai da hannun da ya dace da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. A nan za mu saurara insha Allahu ta'ala. Muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.